Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na Daga Littattafan Tarihi daga nan tashar tarihi.ng. A cikin shirin za mu riƙa kawo muku karatun littattafai na tarihin garuruwa da na rayuwar magabata. A yau za mu kawo muku karatun littafin Kano ta Dabo Cigari na Alhaji Abubakar Dokaji, wanda aka wallafa a shekarar 1958, wanda Maude Rabi'u Gwadabe zai karanto.
Kashi na biyar, abubuwan tunawa, tsarin mulki, mulki gado ne. Tsarin mulkin da Turawa suka iske ana bi shine wanda Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya shirya, shi kuwa daidai yake da abin da ake kira da Turanci aristocracy, wato mulki a hannun mafifitan ƙasa. Wannan shine dalilin sa'ad da Fulani suka ci ƙasar nan, sai suka ɗauki ragamar mulki a hannunsu, ba su sake ta a hannun haɓe ba, domin su Fulani suke da fifikon addini, siyasa da duniya, tunda yake su ne suka fi kowa tsoron Allah da sanin shari'ar musulunci da siyasarsa. Irin wannan tsari kuma shine wanda sahabbai suka ɗauka bayan fakuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin irin wannan tsari kuwa sarkin musulmi shine sarkin sarakuna duka. Lokacin da Shehu Ɗan Fodiyo ya kammala jihadinsa, sai ya raba daular da ya ci, ya ba ɗansa Muhammadu Bello sashin da ya haɗa da Katsina, Kano, Zaria, Bauchi da sauransu. Wato kenan Bello shi ya karɓi mulkin ƙasashen da ake kira Hausa bakwai. Sashin da ya haɗa da Argungu, Kabbi, Nufe da Yarabawa kuwa aka danƙa shanun ƙanan Shehu, wato Abdullahi, wato shi kuma yana riƙe da sashin da ake kira Gwari ko kuma Banza bakwai. Sarkin Musulmi shi ke naɗa sarakuna, shi ke tuɓe su idan sun yi laifi. An ce kowace shekara sarakuna suna kai gaisuwar bayi da kaya Sokoto. A nan Kano dai babu wani bambanci mai yawa wajen tsarin fadar sarki a da da kuma yanzu. Tuntuni akwai hakimai da dagatai da masu unguwanni. Abin da ba a yi yanzu sai jakadu. Kuma da Turawa suka zo sai sarautar bayin sarki, wato kamar su shamaki, sallama da kilishi ta yi sanyi. Su waɗannan bayan sarki suna da wakilansu kamar su Ciroman Shamaki da Makaman Ɗan Rimi. A zamanin da hakimai duka suke riƙe da garuruwansu, amma da yake duka a birni suke zaune sai jakadu ne ke zurubtu tsakaninsu da talakawansu. Jakadu suke karɓar zakka, jangali da kuɗin gandu. Dagatai kuma aikinsu kamar na yanzu ne, ko da shike a da sukan warware rikice-rikice tsakanin jama'arsu. Alƙalai su suke shari'a, kuma akwai alƙalin alƙalai ko babban alƙali wanda ke jin ƙararrakin da aka ɗaukaka. Haka kuma kotun gaban sarki ita ma tana jin ƙararrakin da aka daga kotunan alƙalai. Ga lissafin hakimai da garuruwansu a da da kuma yadda suke a yanzu, akwai kuma alƙalai a kowane gari. Galadima a da yana Fagwalawa, yanzu Gwarzo, Madaki, Dawakin Tofa, Wambai Ringim, amma yanzu ya koma Bichi, Sarkin Dawakin Tsakar Gida, Gwaram, yanzu ya koma Sumaila, Barde da yake Jahun ya koma Kiru, Sarkin Dawakin Mai Tuta daga Yalwan Ɗan Zayel ya koma Dawakin Tofa, Turaki yana Kura, Ɗan Buram da yana Minjibir ya koma Dawakin Kudu, Barde Ƙerariya yana Zakirai, Mai unguwar Mundabawa yana Gezawa, Ɗan Amar daga Gabasa ya koma Rimin Gado, Ɗan Makwayo daga Kiru ya koma Kunci, Sarkin Bai yana Ɗanbatta, Ja'idanawa daga Kunya ya koma Garki, Ɗan Iya yana Dawakin Kudu, Makama daga Wudil ya koma Dawakin Tofa, Sarkin Gaya yana Gaya, Sarkin Dutse a Dutse, Sarkin Rano a Rano, Sarkin Ƙaraye a Ƙaraye. Sabbin sarautu. A 'yan shekarun nan an kawo sabon tsarin mulkin ƙananan hukumomi wanda ya sanya dole aka tsaga waɗansu ƙasashen hakimai aka yi waɗannan. Misali, Dawakin Tofa an raba ta akan Dawakin Kanta da Rimin Gado, Bichi kuma akwai Bichi, Tsanyawa da Kunci. Dutse an raba ta biyu da Kiyawa da Dutse, Gaya an raba ta uku, Gaya, Albasu da Ajingi, an kuma raba Jahun da Aujara. Wannan yasa an yi sababbin hakimai waɗanda da babu su a Kano. Misali, an yi Bunu wanda aka ba sarautar ƙasar Ungwaggo, akwai kuma Sarkin Baura wanda aka ba shi riƙon Jahun, akwai kuma Ɗan Madami da aka ba sarautar Tsanyawa. Masu zaɓen sarki. Waɗanda suke zaɓen sarki idan ya mutu su ne Madaki, Makama, Sarkin Bai da Sarkin Dawaki Mai Tuta.
Daga baya waziri ya shigo ciki saboda sarautar ta fita daga hannun ‘'ya'yan sarki. Idan aka zaɓi sarki, sai a aika Sokoto domin sarkin musulmi yarda, ya kuma turo wazirin Sokoto ya zo ya tabbatar. Da Turawa suka zo, idan an zaɓi sarki sai a aika rasdan, wanda shi kuma zai miƙa gwamna. Sarki shi ke naɗa dagatai, hakimai da alƙalai. Yakan ba su riga, rawani da alkyabba. Idan an naɗa dagaci, akan kai shi masafa da sarki. Hakimi kuma godiya kawai zai yi. Majalisar sarki. Kowace rana sarki yakan zauna a majalisa ya yi shari'a. Hakimai duka suna zama da sarkin sharifai da sarkin kutumbawa da malaman majalisa masu ba da fatawa akan shari'un da ake gudanarwa. Akan zartar da hukuncin shari'a kamar yadda yake cikin Alkur'ani. Akan zartar da haddar rajamu da yanke hannun ɓarawo ko ƙafafuwansa, ana sai da bayi, ana kuma kyautarsu. Akan samu dukiyar baitul mali ta hanyar humusi na ganimar yaƙi da zakkar hatsi da kuɗin gandu da kayan tsintuwa da jangali da gado. Jakadu suke karɓar waɗannan daga wajen talaka da taimakon dagatai, amma ban da ganimar yaƙi. Idan mutum ya kama bawa, shi yana da rabo, hukuma tana da rabo. Farin kuɗi. Irin kuɗin da ake amfani da su su ne farin kuɗi, amma akwai kuma liyarai da ake samu daga ƙasashen gabas. Keso shi ne abin awon kuɗi, cikinsa akwai farin kuɗi 20,000. Sa'ad da Turawa suka fito da kuɗinsu, wato su sisin kwabo da kwabo da taro da silai da fataka, sai aka lissafa aka tsaye da ƙimar sisin kwabo a kan kuɗi 100. Da haka waɗansu har yanzu suke kiran sisin kwabo 100. Kuɗin bawa namiji ba safai yakan wuce keso 15 ba, mace kuwa keso 20. Wato lissafin kuɗin yanzu, kuɗin bawa kamar naira 12 da silai 5 kenan. Kuɗin baiwa kuma naira 16 da kobo 68. Tafiya yaƙi. An ce idan za a yaƙi, sarkin dogarai shi ke kan gaba, sannan madaki, waɗannan su ne kamar masu tsokano faɗa, kuma a yadda yaƙi yake irin na Turawa, su ne abin da ake kira reconnaissance, waɗanda kan kai hari domin gane ainihin wurin da abokin gaba ya kwanto kuma da irin ƙarfinsa. Idan sun yi nasara, sai gayya duka ta yunƙura ta faɗa abokan gaba, a kamo bayi da sauran ganimar yaƙi. Idan kuwa aka juyo da su, to sai jarumawan da ke baya su kawo ɗauki. A kewaye da sarki kuma ‘yan lifida ne da ‘yan silke da ‘yan bindiga. Idan an je inda abokan gaba suke, sai a yi sansani, a bar yara da mata tare da masu jiransu. Waɗannan su suke taimakon waɗanda suka ji rauni, suke dafa abinci, su kuma ke gyara makamai. A wurin bugawa sai a wa sarki shimfiɗa ya zauna. Jarumai kuwa suna kai hari suna dawowa, sai su zo gaban sarki su tsaya su kirari. Haka ake ta yi har ai nasara, ko kuma in yaƙi ya ɓaci a juyo da baya. Martaba da samun alfarma wajen sarki ta dogara ga jarumtaka wajen yaƙi. Don haka a wajen yaƙi kowa kan yi ƙoƙari ya nuna bajinta. Misali, waɗansu kan je gaban daga su zauna a yi ta harbinsu a wofi, waɗansu kuwa ƙwalwar kai suke tuɓewa, a yi ta sara da takobi yana lauyewa. Ta haka, idan sarki ya ji daɗin bajintar wani bawansa a wajen yaƙi, yakan yi masa sarauta ko kuma ya ba shi kyauta mai yawa. Na biyu, shahararrun mutane, malamai. Malaman da suka fi shahara gabanin zuwan Turawa su ne Malam Suyuɗi na Madabo, wato kakan marigayi Malam Ibrahim na Madabo. Waɗannan dangin sun shahara ga karatun Muhtasar. Akwai kuma Malam Ma'aru. A hayin Fulani kuma akwai Malam Adamu Na'ibi. A yan shekarun baya kuma ba za a manta da manyan malamai irin su Alhaji Adamu na Ma'aji ba, wanda ya shahara akan fannin hisabi, wato abin da ake kira astrology da Turanci. Shi ko wata hanya ce ta gano waɗansu alamu na abin da ƙasa ke ciki ta wajen lissafa da kuma ƙididdige harkokin taurari. Waɗanda suka shahara a wannan fanni bayan rasuwar Alhaji Adamu na Ma'aji su ne Alhaji Garba Mai Sikeli na Ƙofar Mazugal da kuma Alhaji Abubakar Tudun Nufawa da kuma mawallafin wannan littafi. Malaman da suka shahara wajen karatun fiƙihu ba za a manta da Shehu Alhaji Nasiru Kabara da Shehu Marigayi Alhaji Tijjani ‘'Yan Awaki ba. Attajirai. Kundila dai kowa yana da labarinsa, shi ne wanda bai san iyakacin yawan bayansa da ke zaune cikin birni ko ƙauyuka ba. Shi kuwa a unguwar Makwarari ya zauna. Akwai kuma Lawan Nasarari, wanda aka ce wai asalin dukiyarsa daga wata aljana ce. Yadda labarin yake shine wai wata yarinya ce ƙarama mai talla kullum takan wuce ta ƙofar gidansa. In ya ganta sai ya kawo wani abu irin na yara ya bata. Ran nan ta ce da shi, uwata ta ce su je da shi su gaisa saboda alherin da yake mata. Sai suka tafi can har kan Gwauron Dutse.
Ya iske mace zaune kan kujerar zinari. Bayan sun gaisa, sai ta ce, "Ka daɗe kana yi wa ‘yata alheri, don haka zan taimake ka da kuɗi, ka huta da sayar da tattasai da tumatir." Ta ce ya koma gida. Da ya koma sai ya iske wata taskarsa cike da liyarai tun daga sama har ƙasa. A zamanin Turawa kuwa babban attajirin da ba za a manta da shi ba shine marigayi Alhaji Alasan Ɗantata, wanda ƙarfin arzikinsa ya fi ƙarfin misali a Afirka ta Yamma baki ɗaya. Alhaji Alasan yana ɗaya daga cikin ƙusoshin da suka sadaukar da kansu akan gina Najeriya ta Arewa. Mutum ne shi mai halin dattako, mai karimci, kuma mai arzikin 'ya'yan da ake alfahari da su, kuma sarakunan Kano duka ke ganin girmansu da martaba ta su. Cikin 'ya'yan marigayi Alasan Ɗantata ba za a manta da Alhaji Aminu Ɗantata ba, wanda ya taɓa zama kwamishina a gwamnatin mulkin soja ta Kano. Akwai kuma mutanen ƙasashen Tarabulus, Tripoli da Morocco da Aden waɗanda suka zo suka zauna a ƙasar nan, suka yi ɗimbin taimako, suka haifi ‘ya'ya masu albarka, suka zama ‘yan ƙasa. A irin waɗannan ba za a manta da Alhaji Tajuddin, shahararren mutumin Saliyo ɗin nan da yake cikin jigajigan kafa jam'iyyar NPC a nan Kano ba. Ba za a manta da gidan Gashash da gidan Ganaba ba. A sauran attajirai kuma tilas a ambaci irin su Alhaji Sangon Sarina, Alhaji na Baba Badamasi, Alhaji na Begu da Alhaji Adamu Muri. Jarumawa. A cikin jarumawa kuma waɗanda sunayensu suka fi shahara sun haɗa har da Ɗan Waire, Gwanki Shabara, wanda Sarkin Kano Bello ya kore shi saboda wata mummunar magana da yawa Galadima Tukur a yaƙin Argungu. Akwai kuma jakadan Garko Ɗan Kumatu da sarkin yaƙi Datti da sarkin yaƙi Wada. Akwai kuma Jarmai Ƙara Gusawa wanda ya kawo har zamanin Maje Nasarawa. A yan shekarun yanzu kuwa babu wanda ya shahara a jarintaka irin marigayi shugaban ƙasa Janar Murtala Muhammad. Jarumtakan Murtala ta fito fili a yaƙin da Najeriya ta yi da 'yan tawaye a lokacin da Ojukwu ya shiga ƙasar Midwest, amma Murtala ya fatattake shi cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Sharifai. A sharifai babu wanda ya shahara da karama irin Sharif Sidi Muhammad. Shi ne aka ce bayan ya tafi hajji sai mata tasa ta samu ciki, bayan ya dawo sai ta haifu. Sai mutane suka riƙa raɗe raɗin wai ba ɗansa ba ne, shi kuwa ya tabbata ɗansa ne domin da wata karama mai ban al'ajabi cikin ya samu. Na haka sai ya bari ranar suna, sai ya sa aka ɗauko jaririn aka jefa shi cikin wutar ƙona hatsi aka rufe, ba a ɗauke shi ba sai da wutar ta mutu, aka tono shi ba abin da ya same shi. Shi wannan jariri shine uban Sharif Abdallah, mashahurin sharifin nan wanda ya rasu zamanin sarkin Kano Sanusi. Shi Sharif Abdallah shine wata rana ya nuna karama, ya kama ƙwallon tarki ya murtsike wuta ta mutu. A ran nan duk fitilar titi da ta gidaje bata ci ba. Manyan sarautu. Sarautar wazirci. Kafin wazirin Kano Alhaji Muhammadu Gidaɗo ya hau kan sarautar wazircin Kano, an yi wazirai huɗu. Sarkin Kano Alu shi ya fara naɗa sarautar wazirci. Ya naɗa Ahmadu ɗan sarkin Kano Abdullahi. Shi waziri Ahmadu a Kwatarkwashi aka kashe shi a karan da Kana suka yi da Turawa. Daga waziri Ahmadu sai waziri Abdu, wanda daga baya aka tuɓe shi, sai kuma waziri Abdullahi Bayero ɗan Abbas, wanda ya zama sarkin Kano na 10. Shi kuwa canja masa sarauta aka yi, aka naɗa shi Ciroman Kano, wato mai kula da dukkan garuruwan da ke kusa da Kano. Daga shi kuwa aka yi waziri Alabar Sarki, shi kuwa bai fi wata 11 ba aka tuɓe shi. Daga waziri Alabar Sarki ne aka yi wa Gidaɗo. Lokacin kuwa Alhaji Muhammadu Gidaɗo yana alƙalin Kano, aka ciyar da shi gaba, aka yi masa sarautar waziri. Waziri Gidaɗo yana ɗaya daga cikin mashahuran mutane na zamanin Turawa, saboda iliminsa da tsantsaninsa da ƙasaita tasa da daɗewa cikin sarauta. Ya yi alƙalin alƙalan Kano daga 1903 zuwa 1909. Ya yi waziri daga 1909 zuwa 1932. Shi ne farkon hakimin da ya fara zuwa hajji cikin 1932. Wazirin Kano Gidaɗo baya tsoron kowa banda Allah, don haka ake masa kirari ana cewa babban gwadaban Kano. Sa'ad da yake alƙalin alƙalan Kano bai yarda ya karɓi ushiri ba, domin ya san shari'ar musulunci bata ce a karɓa ba. Sa'ad da ake muhawarar kafa jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo, shi ne ya goyi bayan a yi ta bayan sarakuna da dama sun soke ta. Shi ne ya ba da shawara a sanya duba garin mata don a hana maza shiga wajen iyalin jama'a. Shi ya ba da shawarar ware sashin mata cikin asibitin birnin Kano don kada maza da mata su riƙa cuɗanya. Ya zauna da sarkin Kano Abbas don ku shi ya naɗa shi.
Ya kuma zauna da Sarkin Kano Usmanu na biyu da kuma Sarkin Kano Bayero, wanda a zamaninsa Waziri ya rasu cikin 1937. A wajen iyaye maza, Waziri Giɗaɗo jikan Gwani Muktar ne, wanda ya karɓi tutar jihadi ta Misau daga wajen Shehu Usmanu Ɗanfodiyo. A wajen iyaye mata kuwa, shi jikan Liman Zara ne, wanda ya limancin Kano zamanin Sarkin Kano Maje Karofi. Bayan rasuwar Waziri Giɗaɗo, sai sarautar wazirci ta mutu har tsawon shekara 23, ba a dawo da ita ba sai shekarar 1960, lokacin da aka naɗa Alhaji Abubakar ɗan Giɗaɗo, wato mawallafin wannan littafi. Shi kuwa Alhaji Abubakar shi ne ɗa na biyu cikin 'ya'yan Waziri Giɗaɗo maza. Yana da shekara 7 a duniya aka sa shi a makarantar Provincial School ta Shahuci. Cikin 1921 ya tafi kwalejin Katsina, sannan ya dawo cikin 1927 ya kama aikin malanta a Kano, makarantar Primary School da mukamin headmaster. Cikin 1931 ya zama shugaban makarantar Middle. A shekarar 1932 ya tafi hajji tare da mahaifinsa, bayan sun dawo ya wallafa littafin da ake kira Yaye Duhun Wahami na Hanyar Haramaini. Daga Middle kuma sai ya dawo ofishin Galadima, daga nan kuma ya koma Baitulmali cikin shekarar 1934. A shekarar 1941 sai aka ba shi Chief Scribe, wato babban malami a ofishin Ciroma, har zuwa 1949, lokacin da aka naɗa shi sarautar Dokaji, hakimin Ungogo. A cikin 1954 sai aka yi masa canjin gari ya koma Wudil, amma a nan wata 3 kawai ya yi sai aka dawo da shi Kano, aka ba shi aikin ɗan majalisa mai kula da aikin lafiya da tsafta. Cikin 1957 sai aka kai shi Zakirai, aka kuma ba shi ɗan majalisa mai ba da shawara. Cikin 1960 aka naɗa shi wazirin Kano. Bayan rasuwar Alhaji Abubakar cikin shekarar 1971 sai aka ɗauko limamin waje, Alhaji Shehu Ɗan Giɗaɗo, aka yi masa waziri.
Madalla, nan muka kawo ƙarshen shirin daga littattafan tarihi na yau. Domin jin ci gaban littafin da muka karanta muku, ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook a ranakun Litinin da Laraba da Juma'a na kowane mako.